Masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mishi baya shine shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Bade a jihar Yobe, Ustaz Abdurrahman Almaliki Gashuwa, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Muhammad Bashir daga Wase ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟ الذي خلقك فسويك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدريك ما يوم الدين. ثم ما أدريك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da nufarsa da ƙaddarawarsa ya kawo wannan safiya mai tarin albarka ta 19 ga watan Rajab, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1400 da shekaru 43, kuma hakan shi daidai da 20 ga watan 2, 2021, lissafin da wani sashen Kiristoci ke ɗauka cewa shi ne haihuwa Annabi Isa bin Maryam alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Allah kaddare mu da haɗuwa a cikin wannan gari mai tarin albarka, a wannan gari na jihar Gombe, don gudanar da wa'azi na musulunci ƙarƙashin karantar ƙungiyar wa'azin musulunci ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, ƙungiyar da Allah ya nihi kakanmu babban malamin musulunci a Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya da kafa wannan ƙungiya sama da shekaru 40 da suka gudana, kuma ya jagorance ta da karantarwa har ya koma ga Allah. Muna masa addu'a, Allah kai masa rahama ka gafarta masa. Babban malaminsa ma'abuce rubuce-rubuce na musulunci a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna irin wannan addu'a ta alkhairi, Allah ya gafarta masa, tare da iyayenmu da dukkanin maluma na sunna, Allah ya gafarta musu. Malamin da ya jagorance mu a wannan tafiya, wanda ke jagorancin wannan ƙungiya a harkar ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Alhaji Sani Yahaya Jingir, ba za mu gushe muna masa wannan addu'a ta alkhairi, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa imani da dukkanin abokanan ayyukansa a fagage daban-daban, Allah ya taimake mu. Mu kuma Allah ka azurta mu yi musu da'a. An umarce ni da cewa in tashin ce wani abu a wannan taro, ina fatan Allah ka sanya albarka a ababen da za mu faɗa, Allah ka sanya alkhairi. To alhamdulillah, maluma sun jawo hankalinmu a wurare daban-daban. Abin da nake son in jawo hankalinmu Wato amfani da lokacin da Allah ya ba mu don ba da gudunmawa ga addinin musulunci da kuma godewa Allah da ni'imomin da Allah ya yi mana, tunda ni'imomin suna da yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi.
وإن تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Na'am. Na'am, wa in ta'uddu ni'matallahi.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Na'am.
إن الإنسان لظلوم كفار.
To, dan za mu ƙirga ni'imomin Allah suna da yawa. Samar da mu da Allah ya matsayin mu da ɗan adam ni'ima ce, mu gode wa Allah da wannan. Babban ni'ima ita ce baiwar da Allah ya mana yayin mu musulmai ne. Domin akwai ababen da idan ba musulmi ba ne a duniya baya da amsoshinsu kun bai san matsayin rayuwarsa ba. In ka tambaye sa daga ina ya fito bai san wannan ba. Da ya zo zamansa na duniya, me ya zo yi a gidan duniya ba shi da wannan amsa. Idan aka gama cin kasuwa ta duniya, a ina za a koma, me za a fuskanta a can? Idan ba shi da musulunci baya da imani bai san wannan ba. To mu gode wa Allah da ni'imomin da ya mana na sanin mun san cewa Allah shi ya halicce mu, kuma ya halicce mu ne don mu bautata masa. Daga cikin bautan nan akwai mai kaɗaita Allah da ibada, akwai yin sallah, akwai yin azumi, sa'an nan akwai zakka. To yana jawo hankalinmu a wannan layi. Wannan ƙungiya mai albarka ta kafa kwamitoci na sa'i, mu ba da haɗin kai. Wannan sa'i wato shari'a ce ta musulunci, karantarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai sa'i tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa wakilai na za su zo su same ku, wajibi ku ɗauki haƙƙin Allah ku ba su. Yana daga cikin daɗin sadaka ku ta samu karɓuwa, ku wanye da su lafiya ku ba su ba tare da ɓacin rai ba. Ya ku yan uwa musulmai, wajibi ne wannan kwamiti mu ƙarfafe shi, mu ba shi haɗin kai don mu ga cewa addinin musulunci ya ci gaba. Wannan yin haka ɗa'a ne ga Allah, ɗa'a ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam mai Iziya, ɗaya daga cikin manyan littattafanmu na mazhabi na Imam na Malik rahimahullah, ya karantar da mu a zakka ta dabobi ma sharaɗi na a fita a ba da wannan zakka ma'amaji isa'i in kana, tare da zuwan sa'i in akwai shi. Ba zai yi ba sa'i wakilan da aka naɗa na zakka kwamiti su zo ka ce ai na riga na bayar. A'a, sharaɗin zakkai ya tabbata sai in sun zo sai ka ba su. To wannan shine kuɓuta. Da haka ya ku yan uwa musulmai, mu tuna cewa wannan aiki na da'a abu ne mai muhimmanci, addini ne, ibada ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu yi da'a wato ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Na'am.
وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Na'am.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah, ku yi wa Allah da'a. Da haka kai tsaye mu yi wa Allah da'a. Wa ati'ur rasula, kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka da'atuhu fi ma amara, mu yi wa annabi da'a cikin abin da ya umarni. To daga cikin abin da ya umarni, bayar da zakka ga wakilai na zakka da'a ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayar da zakka ga kwamiti na zakka da'a ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, in annabi ya ba da labari aka ce ga hadisi ya tabbata, haka sunna ta tsayu na aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wajibi ne ka yadda da wannan, ka gasganta, ka yi aiki da wannan. Sa'annan wacce nabi ma naha anhu wa zajara, in aka ce annabi ya hana wani abu, to ka hannu daga wannan abun, da'a ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan ya zamana ibadar da muke yi haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Ya koyan uwa musulmai, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ulil amri minkum, Kuma ku yi da'a ga majibinta al'amurra daga cikinku. Daga cikin mashahuran tafsirai musamman na wannan mazhabi na Imam Malik rahimahullah, kuma Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, wanda ya tattaro dukkanin masail na Al-Qur'ani da hukunce-hukunce da fiqhun su, akwai tafsirin al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah. A cikin wannan tafsiri sai yake cewa ulul amri humul ulama wal umara, su ne maluma da kuma shugabanni masu gudanar da mulki na ƙasa. To kaga wa ya fara gabatar? Maluma suna daga ciki, da ulul amri. To akwai maluma daga cikin su, da shugabanninmu na addini wajibi ne mu yi masu da'a. Ita kuma da'a ba kawai abin da ya maka daɗi ba shine za ka yi ba, ba sai abin da baka abin kake son bari ba za ka bari ba. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa alal mar'il muslim, wajibi ga mutum musulmi at-ta'a, wajibi yayi da'a fi ma ahabba wa kariha, ga abin da ya masa daɗi da abin da ba bai masa daɗi ba, wajibi ne masa yayi da'a. Da haka ya ku yan uwa musulmai, mu yi da'a ga shugabanninmu ga dukkanin ayyukan da suka umarce mu. Alhamdulillah, muna cikin watanni na alkhairi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa wannan watan mu ne na Rajab, Allah ka isa wato sai Sha'ban ka mana albarka a cikin su, ka isar da mu watan Ramadan. Galibi musulmai sun sanya lokacin zakkarsu musamman ta kuɗi a watan Ramadan. To mu taimaki kanmu da kanmu ya zama nan mun yi cikakkiyar da'a wajen ba da haɗin kai a tafiyar wannan ƙungiya Ar-Ra's wal Ayn. Daka da ƙarancin lokacinmu da ƙarancin abunmu, abin da kuma da daidai Allah ka sanya albarka, abin da muka kuskure kuma Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Bade,